To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Sabon sarkin Kano mai martaba Aminu Ado Bayero yana harama hawa kan karagar mulki bayan gwamnatin jihar ta sauke Malam Muhammadu Sanusi na biyu a jiya. Italiya ta ɗauki tsatsauran matakin takaita kai kawon illahirin jama'a ƙasar miliyan 60 don yaƙi da cutar coronavirus. A Kano ana shirye-shiryen rantsar da sabon sarki mai martaba Aminu Ado Bayero yayin da hakimai da sauran masu sarauta ke ci gaba da yi masa mubaya'a. Hankali ya fara kwanciya a birnin da kewaye saɓanin jiya da aka yi fama da zaman ɗarɗar bayan gwamnatin jihar ta sauke Malam Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulki. Ga rahoton da Ibrahim Mijin Yawa ya haɗa mana.
Mutane da dama ne suka yi tururuwa ƙofar gidan sabon sarkin Kano na Mandawari Alhaji Aminu Ado Bayero domin shaida fitowarsa a matsayin sabon sarkin Kano na 15. Sabon sarki Aminu Ado Bayero dai ya shiga motar alfarma ta Rolls Royce tare da sauran ayarin motocin masarautar, inda ya kai ziyara gidan sarki da ke Nasarawa, inda kushewar mahaifinsa take don yi masa addu'a. Kusan dukkanin hakiman da ake ji da su a masarautar Kano dai a yau sun yi mubaya'a ga sabon sarkin, a wani zama da aka yi tare da hakiman sarkin. Wasu daga cikinsu sun haɗa da madakin Kano da sarkin Fulanin Ja'idinawa da kilishin Kano da kuma ɗan gorubar Kano. Kawo yanzu dai sabon sarki Aminu Ado Bayero bai shiga gidan sarki ba, sai bayan an yi wasu al'adu irin na shiga gidan. Sabon sarkin dai yana da babban ƙalubale a gabansa na haɗa kan al'ummar masarautar, musamman ma yadda aka samu rarrabuwar kawuna sakamakon rikicin da aka yi ta yi da tsohon sarki da ɓangaren gwamnati har ta kai ga tuɓe shi. A jiya ne dai gwamnatin jihar Kano ta ba da sanarwar tuɓe sarki Muhammadu Sanusi na biyu mai murabus bayan da ta zarge shi da abubuwan da suka haɗa da rashin biyayya ga gwamnati da rashawa da kuma shiga harkokin siyasa, zargin da ya sha musantawa.
To ko ina tsohon sarkin Kanan da aka sauke Malam Muhammadu Sanusi na biyu yake? Rahotanni dai sun ce tun farko an kai shi ƙauyen Loko da ke jihar Nasarawa, amma daga bisani kuma aka ɗauke shi aka kai shi wani wurin na daban. Wakilinmu Yusuf Ibrahim ya kase ya je ƙauyen na Loko inda tsohon sarkin ya sha daren jiya. Ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Nan ina garin Loko ne a jihar Nasarawa, kuma nan bayana shine gidan limamin garin Loko inda tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi ya zauna bayan an sauke shi an kawo shi nan jihar Nasarawa garin Loko. Kuma a wannan gida shi Malam Muhammadu Sanusi ya zauna bayan an kawo shi, ya zauna ya ɗanyi kamar wato ya kwana ya wuni, sannan aka ɗauke shi daga shi wannan gari. Mutanen garin sun ce sun yi farin ciki, sun ji daɗi lokacin da ya zo, amma barinsa garin kuma sun shiga cikin takaici da kunci da rashin jin daɗi. A ganin su da su a ganin mutanen garin, wannan gari ko wannan gida bai dace da matsayi irin na tsohon sarkin Kano wanda ya riƙe kujerar sarkin Kano ya zauna a wannan gari ba. Don haka suna ta tunanin ya za su karɓe shi. Kuma lokacin da suka samu bayani, sun samu bayani ne a ranar Litinin, wato ranar da aka sauke shi kenan, misalin ƙarfe 4 na yamma. Don haka suka ɗan yi gyare-gyaren da za su yi. Dama dai gidan gida ne da akan sauƙi baki a shi wannan gida da ke nan garin Loko a jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya. A yanzu sarkin ya tashi daga nan ya koma garin Awai a dai cikin ita wannan jiha ta Nasarawa.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan masarautar Kanan da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan uwan mutanen da suka hallaka a hadarin jirgin saman Ethiopian Airlines sun halarci addu'o'in tunawa da su a wurin da lamarin ya faru yau shekara ɗaya kenan. Dukan mutane 157 da ke cikin jirgin sun hallaka watanni bayan aukuwar irin wannan hadarin a Indonesia. Hadarin sun sa an dakatar da tashin jirgin Boeing 737 Max. Babbar kotu a Afirka ta Kudu ta yi watsi da sakamakon rahoton wata hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ya ce shugaba Cyril Ramaphosa ya yaudari majalisa kan wata gudunmuwar da ya samu a lokacin yaƙin neman zaɓe. A bara rahoton ya ce ya kamata a binciki Mr. Ramaphosa kan dala 36,000 da wani kamfani ya bashi.
Da kuma kan halatta kuɗaɗen haram. Wani mutum a London ya kasance mutum na biyu a duniya da ya warke daga cutar AIDS, in ji likitoci. Adam Castillo baya ɗauke da ƙwayar cutar HIV ɗin fiye da watanni 30 tun bayan da ya daina shan magunguna. Sai dai ba magungunan ba ne suka warkar da shi. Ya warke ne sakamakon da shan ƙwayoyin halittun da aka yi masa, saboda ya kuma yi fama da cutar kansa. Ƙaramar Majalisar Dokokin Rasha ta goyi bayan sauye-sauyen tsarin mulkin da za su iya sawa shugaba Putin ya ci gaba da mulki har 2036. Gyaran zai ba shi damar sake yin takara nan da shekaru 4 lokacin da ya kamata ya sauka. In ji Putin ɗin, kotun tsarin mulki ce ya kamata ta yanke hukunci, sannan a yi ƙuri'ar neman ra'ayin jama'a kan sauye-sauyen. A Italiya an hana dukkan jama'ar ƙasar su miliyan 60 kai kawo a wani yunƙuri na daƙile yaɗuwar cutar coronavirus. A jawabinsa na daren jiya a kafofin yaɗa labarai, Firaminista Giuseppe Conte ya ce tsauraran matakan keɓewar da aka ɗauka a arewacin ƙasar a ƙarshen mako ba su isa su shawo kan cutar ba. Fiye da mutane 10,000 ne aka gano suna ɗauke da ƙwayar cutar a Italiyar. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Babu kowa a titunan birnin Bologna sakamakon dokar da gwamnatin Italiya ta kafa ta hana mutane fita. A iya cewa a baki ɗaya ƙasar Italiyar an taƙaita zirga-zirgar mutane, sai dai ana barin yin balaguro idan hakan ta zama dole. Jiragen ƙasa da motocin bas na ci gaba da gudanar da ayyukansu. An amince mutane su fita idan ta kama dole, misali zuwa asibiti ko wata buƙatar gaggawa da ta shafi iyali. To amma idan aka same ka da yin ƙarya, za ka iya fuskantar hukunci mai tsanani. Wannan sanarwa dai ta janyo fargaba a zukatan mutane, inda suka yi ta cika shaguna don yin siyayya, duk da cewa kasuwanni da shagunan na buɗe. Misali a nan yankin na Bologna, an sanar da masu sayayya kar su tsaya kusa da juna, wuraren sai da abinci kuma dole ne su rufe da ƙarfe 6 na yamma. Cutar coronavirus ta janyo ɓangaren kiwon lafiyar Italiya ya samu koma baya, ɗaya daga cikin masu kyau kenan a Turai. A wasu asibitocin ana kwantar da marasa lafiya a hanyar wucewar jama'a.
Every day we admit 40 to 50 patients, and it's becoming very, very difficult to find a bed for every patient.
A kowace rana ana kwantar da marasa lafiya 40 zuwa 50. Lamarin ya janyo ana wahala kafin a samu gadon kwantar da marasa lafiya.
So, if this keeps going like this, the system, our system, but unfortunately, I think any health healthcare system.
Ina fargabar idan aka ci gaba da haka, lamarin lafiyar zai ƙara taɓarɓarewa. Komai kyan tsarin da ake da shi ko na zamani, babu shakka zai lalace.
Gwamnatin Italiya ta ce kawo yanzu sama da mutane 10,000 ne suka kamu da cutar, yayin da wasu kuma sama da 300 suka mutu. Harkar yawon buɗe ido ma ta fuskanci wannan koma bayan.
Tafagen wasanni, Red Bull Leipzig ta soma karawa da Tottenham a gasar cin kofin zakarin Turai mataki na biyu. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin su. Ɗaya wasan kuma ana yin sa ne tsakanin Valencia da Atalanta. Kawo yanzu Valencia bata ci ƙwallo ba, amma Atalanta ta ci ƙwallo ɗaya. An sanar cewa ba za a bar 'yan kallo su halarci karawar da za a yi tsakanin Barcelona da Napoli ba ran 18 ga wannan watan a gasar ta Champions League saboda annobar coronavirus. Za a yi wasan ne a Nou Camp. Karawa ta uku kenan ta Champions League da cutar ta shafa. Baya ga wadda za a yi gobe tsakanin PSG da Borussia Dortmund da kuma ta yau tsakanin Valencia da Atalanta. An dakatar da dukkan wasanni a Italiya har ya zuwa akalla ranar 3 ga watan Afrilu saboda annobar cutar ta coronavirus. Prime Minister Giuseppe Conte ne ya ba da sanarwar bayan da kwamitin ɗin Olympic na Italiyar ya ba da shawara a yi hakan. Amma matakin bai shahi ƙungiyoyin da za su fafata a gasannin ƙasashe ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasun a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.